Ta duniyar an sa ta gurin da zai ainihin wato lahira. Da haka mata ne ba su cika zuwa ba su ga me ke faruwa a makabarta, wanda suna ɗan bullowa ɗin yanzu ana kawo su. Tun da farko manzon Allah ne ya faɗa da bakinsa mai albarka, ya ce: "Kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi", da na ce ku daina zuwa makabarta kowa da kowa. Sai ya ce: "Amma yanzu fazuruha, ku dinga zuwa, saboda fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, zuwa din zai tunatar da ku cewa lallai da gaske akwai fa wato lahira." To wannan lahirar da Annabi ya ce a dinga zuwa za ta tunatar da mutum. Nan gurin da ake saka mutum, kowa yana kallo, ka san cewa in aka saka ka nan wajen, wallahi in ba alaƙarka da imani da Allah mai kyau ba da aiki na ƙware, ba abin da zai iya kwatarka a nan gurin. Shi yasa Sayyidina Usmanu yana da bawa, bawan yake cewa: "Kana Usmanu idza waqafa ala qabri", idan Sayyidina Usman ya zo ya tsaya baka, yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyatahu, saboda kuka sai ya jika gemunsa. Faƙila, aka ce wa Sayyidina Usman: "Tuzkarul jannatu wan naru fala tabki min hadha", akan yi maganin aljanna da wuta baka kuka, amma me yasa idan ka zo ka kalli kabari sai kai ta kuka? Sai ya ce: "Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala", ya ce manzon Allah ne ya faɗa cewa: "Innal qabara", wannan kabarin da kuke ganin sa, "awwalu manzilin min manazilil akhirah", shine masauki na farko daga cikin masaukai na lahira. Yace: "Fa inna jaminhu", idan daga nan mutum ya tsira, to fa ma ba'dahu aisaru minhu, abin da zai zo maka bayan rayuwar nan yana da sauƙi. Yace: "Wa in lam yanju minhu", in ko mutum bai tsira ba, daga nan ya fara samun matsala, to fa ma ba'dahu ashaddu minhu, to abin da zai biyo baya yafi wannan tsanani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa da bakinsa mai albarka, ya ce: "Ma ra'aitu manzaran qattu." Annabi yake faɗa ya ce wallahi tun da yake bai taɓa ganin wani abu da ɗan adam zai kalla ba. In ka taɓa shiga firgici ko tsoro ko tashin hankali da duk wani labari da za a baka, wani ya ce maka ya shiga kaza, ya bi ta kaza, yankin nafin an yi kaza, ya manzon Allah ya ce wallahi tun da yake bai taɓa ganin wani abu ba a duniya wanda ɗan adam ya kamata ya fi ganin firgicinsa sama da komai, Annabi ya ce kamar kabari. Kuna kallo yanzu, na sha faɗa wa mutane, na ce su zo su gwada, wasu sun zo sun gwada. Yanzu masu haƙar kabarin nan yanzu, da kowanne yanzu zai ba da measurement ɗinsa irin yadda in mutum ya mutu a auna tsawonsa, a zo a haƙa kabari. Idan an gama, sai a ce ka shiga ka kwanta irin yadda mamaci ake sa shi. Na rantse da Allah, duk wanda ya shiga ya kwanta da kanshi ba zai iya fitowa ba, sai an kama ka za ka iya fitowa. To yanzu da ranka ka shiga ka kwanta irin yadda in an saka za ka mutu za a saka, ba za ka iya fitowa ba, sai an taimaka maka ka fito. Dan Allah, ran da kuma zare ran aka yi, a zo nan gurin bayan an yi shiƙo ciki da falo, kuna kallon yadda sai an kawo itace an sa, a kawo ciyawa a sa, a kawo kwali a sa, sannan a kwaɓa wata ƙasa, sannan a sake kawo ta a sa, sannan yanzu wannan da aka haƙa dama da hagu, sannan a sake turo ta a rufe. Algata malam, me zai ƙwace ka a nan in ba imani da aiki na ƙwarai ba? Da wannan aikin dan ƙwarai shine kowa bai yi wa kansa kafin ya zo nan. Saboda haka shi yasa Annabi sai ya ce: "To limisli hada." Yanzu wannan bawan Allah da dukkan bayan Allah da aka rufe yanzu, idan an zo sai manzon Allah ya ce: "Is'alu lahu tathbita", wanda kuka rufe ku roƙan masa tabbata a wajen Allah, domin al'ana yus'alu, yanzu nan za a tambaye shi. Kuma da shi da ire-irensa yanzu ana rufe su, da an juya za a koma gida, manzon Allah ya ce: "Wa innahu la yasma'u qara'an alihim", wallahi an dawo da rai yana jin ƙarar takalman mu za mu koma gida, kuma zai tashi ya biyo mu ba. Da zo za a tayar da shi, za a masa tambaya huɗu: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, wa ma ilmuka. Waye ubangijinka, waye annabinka, Wani addini kai, me ka karanta a duniya a matsayin ilimi? So ko dan irin wannan, wallahi ya sa mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Alaƙar da ke tsakaninmu, banda alaƙar da ke tsakaninmu da Allah, mu gyara ta, mu daina cutar da 'yan uwanmu. Mutum ne za ka iya ganin shi a Ramadana tun asuba bullowa alfijir ya hana ɗigar, ya ƙi ɗaukan ƙwayar ruwa ya sa a cikinsa saboda yana ganin girman Allah. To in kana ganin ba daidai ba ne, bai dace ba, ba za ka iya ɗaukan ɗigon ruwa ba ka sa a cikinka, ai ba daidai ba ne kuma ka cutar da ɗan uwanka musulmi, wanda wannan ya fi haɗari ma sama da wancan, ko ka zubar da jininsa, ko kaza ko kaza ko kaza. Wanda yau na daga cikin masifar da Allah ya jarrabe mu da ita, an waye gari babu abin da yake da sauƙi a cikinmu irin kashe wani wanda bai cancanta a kashe shi ba. Al'ummar da aka waye gari saboda alfarmarta da isarta a gurin Allah, ka ɗauki makami yanzu kana nuna wani haka, ko baka mai komai da shi ba, yana cikin manya-manyan laifuffuka ba. Yanzu ka zo ka kashe wani bai cancanta ka kashe shi ba, girman laifin a gurin Allah, yanzu kowa yana ganin Ka'aba yadda take da kima. Wanzu wani ya je ya ɗauko bundoza ya dimfari Makka, ana kallon shi rushe Ka'aba. Ta'addancin da kai fa, in ka kashe wani fa, na rantse da Allah gara wanda ya je ya dimfari Ka'aba ya rushe ta. Saboda in ka taɓa kashe mutum so 10, to laifinka ya fi wanda ya rusa Ka'aba so 10 fa. So saboda haka duk wanda zai zo nan ya tabbatar da zai nan, to ya ƙoƙari ya gyara alaƙarsa guda biyu: alaƙarsa da Allah awwalan, sannan yi ƙoƙari ko za ka bar duniya ka zo nan gurin, wajen alaƙarka da mutane ka tabbatar su suka yi maka ba daidai ba, ba kai kai musu ba. Duk wanda yake da hankali zai amintu gara aje gaban Allah shi yana neman haƙƙin shi a wajen wasu da aje ana neman haƙƙi a wajen shi. In muka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida ta rayuwa, to zai taimaka mana wajen rage cutar da ƴan uwanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa. Wannan bawan Allah ya yi doguwar jinya, ba shi da lafiya. Abin da ya yi na doguwar jinya, Allah ya sa ya zama kafara gare shi. Allah ya sa shi a mizanin aikinsa mai kyau. Allah ya ɗaga darajarsa da wannan jinya da ya duniya da lahira. Dukkan laifuffukan da ya da kurakure, Allah ya kankare masa su ta wannan hanyar. Zuri'ar da ya bari a bayansa, Allah ka yi musu albarka. ‘Yan uwansa da dangi da abokan arziki, Allah ka ba su haƙurin rashi, ka kuma ba su lada. Sannan muna roƙon Allah, Allah ka haskaka makwancinsa. Allah ka tabbatar da shi lokacin tambaya. Wannan kabari nasa da kabarburan al'umma da ke gurin nan, Allah ka sa su zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Waɗanda suke cikin yanayi mara kyau a nan, muna roƙon Allah ta'ala ka yaye musu. Waɗanda ba sa ciki, suna cikin yanayi mai kyau, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu. Saboda haka ga babanmu Malam Abraman zai yi magana ta ƙarshe, sai ya addu'a. Kar makalla, bismillah.
Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai dan wani tunatarwa ɗan ƙanƙani da aka yi. Da idan aka zo makabarta, har faɗa ake wajen zuba ƙasa. Wannan su ce nan za a zuba, wannan ce wannan za a zuba. A fara zuba wannan, a fara zuba wannan, ai ta rikici. Kuma al'amarin ba shi da wani abun nan tushe, ba shi da wani asali. Maslaha ce kawai. Wannan ƙasas wadda aka haƙo ta ƙasa ta fi danƙo, ta sama kuma ta mutu. Maslaha shine sai a ce ita ta saman da ta mutu a fara zuba ta, sai a kawo wannan ta ƙasan mai danƙon a zuba a sama saboda kabarin ya dandaɓe. Idan aka zuba waccan ta sama, ta farkon da aka haƙo aka bar ta a sama, to da an yi ruwa sai ya baje. Amma yanzu wannan mai danƙon da an yi ruwa sai ya dandaɓe. Ita kenan maslaha, ita ce kawai maslaha gaba ɗayanta, babu wani rikici ko tashin hankali a ciki. To kuma alhamdulillahi wannan matsalar ta kusa ƙarewa, amma sauranta akwai ɓarɓashi ne kawai. Abu na biyu daga cikin nasihar da malam ya yi mana, kai ɗan adam da aka halicce ka, Lokacin da Allah ya gama halittar gangar jikinka a cikin cikin mahaifiyarka, ba a sa maka rai ba, sai da ka kwashe watanni 4, sai aka aiko mala'ika da ran, aka sa maka ran. To wannan ran ajiya ce aka baka me gangar jikinka, aka sa ma shi ya zama ajiya a gare ka. Idan ka tsara wannan ran, ka kare, ka bi abin da Allah ya umarce ka da shi, to shikenan ka kyautata wannan ajiyar. Kai za a zo a zare shi. In an zare shi, za a sake aje shi ne. Kamar yanzu lokacin da dattijon nan zai taho nan, an zare ran, yanzu kuma an da mishi da abinsa. Kamar yadda Malam ya faɗi, duk abin da muke faɗi yanzu yana jin mu. Da zai iya magana zai ce, don Allah kar ku tafi, ku tsaya har sai an gama mun tambayoyi. Amma ba zai iya ba. Bayan mun tafi daga nan gurin, za a sake zara ran, a sake kai ta ma'ajiya, ko gidan rahama ko wajen azaba. Ran nan ba za ta zama taka mallakinka ba sai ran da aka busa ƙaho. Ran da aka busa ƙaho ka tashi, to wannan ran ta zama mallakinka har abada, ba za ku sake rabuwa ba. In ma gidan rahama, in ma gidan azaba, amma dai ba sake rabuwa har abada. To mu kyautata alaƙan mu. Annabi Rama ya ce wannan makabarta ko kabari ya zama mana wa'azi. Tambayar da za ka yi makanka in makaina, wai shin in mun zo ɗin yana zama wa'azin? Don menene wa'azi? Aiki da shi. Da ka zo ka ga yadda aka saka ɗan uwanka da yadda aka yi masa, sai ka tafi ka tabbatar in Allah ya sa ka yi sa'a, kai ma za a yi ma haka. Sai fa ka yi sa'a. Domin duk wanda aka kawo shi aka yi masa jana'iza irin wannan ya yi sa'a. Kai in baka yi sa'a ba, ka ƙone a sama, ko kifi sun cinye ka a ruwa, ko a cikin daji dabbobi sun cinye. Kai kila ma wani ɗan uwanka ne mutum ya cinye ka, amma aka kawo ka nan, to ka yi sa'a. Kullum sai an san wanda za su yi maka addu'a, su yi wa mutanen wurin addu'a. Shi ko wanda wancan ta same shi, sai in an samu wanda suka yi addu'a gaba ɗaya cewa Allah ka ji kan musulmai da suka mu garin gaskiya tun daga zamanin Adamu zuwa ƙarshe, to sannan wancan ya samu. Amma wanda yake a makabarta, kullum sai ka samu wannan addu'a. Kuma wannan gurin akwai waɗanda zuwansu makabartan alkhairi ne, kamar yadda muka taro a wannan wurin. Ko da Allah ya ƙaddara, ko da ya ƙaddara cewa cikinmu daga safiyar nan zuwa yanzu babu wanda ya yi wani aiki na alkhairi wanda zai roƙi Allah, Allah ya amsa masa. Domin in kana da buƙata, kana so ka roƙi Allah, to ka gabatar da wani aiki na alkhairi. Idan babu aikin da za gabatar, ka tuna wani aiki da ka taɓa yi na alkhairi, kai tawassuli da shi. To ballantana yanzu mun yi sallan janaza, aiki ne na alkhairi. To sai kuma muka haɗu a gaban gawan, a gaban kabarin, shi ma aiki ne na alkhairi. Wannan ya sanya mana muna sa rai tare da yaƙini duk abin da muka roƙi Allah, Allah zai amsa mana sakamakon waɗannan ayyukan alkhairi da muka gabatar. Kai ko da ba a yi ba, ba a samu ba, yawan mu da muka taru, Allah yana son yawa. Wannan ya roƙa, wannan ya roƙa, wannan ya roƙa, albarkacin yawa ɗin sai Allah ya amsa mana. To fatan da muke yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa dattijon nan mutuwar ta zama hutu a gare shi. Allah ya sanya kabarin nan nasa ya zama dausayin aljanna. Allah ya sanya zuwansa nan gurin ya zama rahama ga makwabtansa da suke kwance tare da shi. Allah ya sanya zuwansa ya zama haske ga kabarukan da suke kusa da shi. Allah ya sanya zuwansa ya zama tausayi da jin kai da yayewar azaba ga waɗanda ake ma azaba makwabtansa a wannan gurin. Allah Maɗaukaki ya haɗa mu tare da shi da sauran dukkan bayin Allah muminai tun daga annabawa da manzanni ranar tashin kiyama a gidan rahama. ‘Yan uwa, iyaye, 'Yan uwa, ‘'ya'ya, jikoki, surukai, abokai, dangi da abokan arziki da makwabta, Allah ya ba mu haƙurin rashinsa. Allah ya sa iyakar wahalarsa kenan. Abin da ya bari duka Allah ya musu albarka. Abin da ya bari duka Allah ya musu albarka. Kullum abin da muke magana shine magana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai bayan an gama janaza, ya ce to ku roƙan ma ɗan uwanku gafara. Shi fa yanzu gafara yake buƙata. Idan Allah ya gafarta masa duk zunubai, shikenan fa, ba sauran wani abu da ya rage masa. Amma tashin kiyama ya zo, zunubanka na nan ba a gafarta maka ba, ga aikinka na lada yana nan tare, ga zunubai tare, kana cikin ɗarɗar, baka san wanne zai rinjayi wani ba. Amma ka ce an gafarta maka zunubai fa, sai aikin lada, shikenan. Menene? Fargaba ta ƙare, tashin hankali ya ƙare. To ai ana son wannan fargaban da tashin hankalin ya ƙare tun a nan, tun a wannan ramin, ba sai an je can ba. To Allah ya sa nashi ya ƙare a nan. Sakamakon haka muke roƙon kowa ya ɗaga hannu ya roƙon masa gafara wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wataƙila cikinmu akwai wanda ya wani aiki mafi kyau wanda Allah yake jiran roƙonsa ya amsa masa. Da ya ce Allah ka masa gafara, sai Allah ya amsa. In ma babu, yawan mu muna sa ran Allah ya amsa mana, sai ya masa gafara, shikenan buƙatar mu ta biya. Sannan a duk lokacin da ka zo kai tsaya a gaban kabari, kai ma wani ɗan uwanka addu'a, ka ce Allah ya masa gafara, to kai kuma Allah ya sa mala'ika ya ma, kai ma ya maka addu'a. Wa fi cin riba? Kai da kai ma ɗan uwanka ko kai da mala'ika ya maka? Ka fi cin riba. Idan ka zo ba kai ba fa, kai ne kai asara. Ashe babu me asara wajen ziyarta me makabarta ko wajen janaza, sai alkhairori. Kuma ma Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da kuka zo janaza kuka tsaya wajen sallah, duk wanda yi sallah an bashi lada dunkule ɗaya. Idan ka zo makabarta an sake baka lada dunkule ɗaya. Kowanne dunkule ɗaya na ladan ya fi girman dutsen Uhudu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wani sabi yake cewa a a a a, lalle ashe mun baro dunkule dunkule masu yawa a baya. To Allah ya sa muna cikin su. Kowa ya daga hannu sai roƙa masa gafara gwargwadon abin da Allah ya hore masa, Allah ya gafarta.